Ya ‘yan uwa, mutuna da girman annabi, mai kyan ɗabi'o'i da kyakkyawan zubi, ya nuna hanyoyi ga dukkan masu bi, ba ramuka da kwazazzabai ko ƙaya. Allahu ya aiko shi don ya gwada mana kyawun ɗabi'o'i, ya nunnuna mana da abin da duk Allah ta'ala ya hana, da nufin murayu tutur a hanyar gaskiya. Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya don kakkaɓe ɓarna da gyaran tarbiyya. Burinsa al'umma su wanye lafiya, me za mu ce da Rasulu sai dai godiya. Duka rayuwar Mahamudu ta zanto mana darasi abin lura a dukkan zamuna, ya zamo abun koyin mu shi ya rage mana, mu rabauta yanzu da in kiyama ta tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka, ine muku gaisuwa irin ta addinin musulunci daga nan studio na Wisal Hausa TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai albarka, wato shirin Annabin Rahama. Idan masu kallo ba su manta ba, muna nan muna bibiyar rayuwar annabi ne sallallahu alaihi wasallam domin fito muku da ɓangarori na rahama da tausayi irin na manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. A shirye-shiryen da suka gabata mun bi fannoni da dama, mun yi magana akan tausayin annabi sallallahu alaihi wasallama da rahamarsa a wurin karantarwa, mun yi magana akan tausayin shi da rahamansa a wurin kasuwanci, mun yi magana akan tausayin shi da rahaman shi hatta a wurin yaƙi da mu'amala da sojoji, mun yi magana akan tausayin annabi sallallahu alaihi wasallama da rahamansa game da wato ciwar wakin da ke samun al'umma wurin yaƙi da talauci haka da sauransu. Mun tike muna bayani akan yadda annabi sallallahu alaihi wasallama yake mu'amala da wato masu ƙaramin ƙarfi, maƙasƙanta a cikin al'umma, wa'inda matsayinsu bai kai matsayin kowa ba, bayi. Ya annabi sallallahu alaihi wasallam yake mu'amala da bayi, kuma ya yi wa sahabban shi da wa'inda za su zo a bayansu, ya yi musu wasiya, wata irin wasiya ya yi musu game da kula da bayi. Mun yi maganganu a kai kuma mun tsawaita. Karatu ya tike mu akan gaba game da wato masu ma'annabi sallallahu alaihi wasallam hidima. Su ba bayi ba ne, hidima suke yi. Ya annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mu'amala da wanda suke mishi hidima. Kai ma za ka samu masu maka hidima, ba bayi ba ne, ‘ya'ya ne. Yadda aka haife ka da uwa da uba a ɗiyantaka, su ma wato ‘ya'ya ne, ba bayi ba. Amma wahala irin ta rayuwa, talauci da buƙata ta sanya su suka zo suka ƙasƙantar da kansu, suna maka aiki, suna maka hidima. To ya shari'a ta shar'anta kai mu'amala da su? Ya annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'amala da nashi?
Kamar yadda na faɗi a shirin da ya gabata, Anas ibn Malik mai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima, ko kuma shine na kan gaba cikin masu hidimta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mahaifiyan shi Ummu Sulaim ita ta kawo shi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce unaisun khadimuka ya Rasulullah, ga Anas nan mai maka hidima, ya hidimta maka. To idan muka bi maganganun Anas da irin yabo da ya yi wa rayuwar Annabi alaihi salatu wasalam da irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mu'amalance shi, abin zai baka sha'awa ƙwarin gaske. Anas ibn Malik radiyallahu anhu arda yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahsanun nasi khuluqan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa a cikin mutane, duk wanda ka sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi su kyawun ɗabi'a, ya ɗabi'u masu kyau. Kuma ya ba da labari Allah yana son masu ɗabi'u masu kyau. Inna Allah yuhibbu makarimal akhlaq wa yakrahu safsafaha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, al-Imam Ibn Hibban ya rawaito wannan hadisin cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana son halaye nagari, yana son kyan hali, kuma a lokaci ɗaya Allah baya son hali mara kyau, baya son munin hali. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi shaida cewa innaka la'ala khuluqin azim. A game da halaye, kana da halaye masu girma, kana kan wani hali, wata ɗabi'a, wani hali mai kyau mai girman gaske. Kuma ya nuna mana shi karan kanshi an aiko shi ne ce innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq, an aiko ne domin in cika kyawawan halaye. A wani hadithin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan. Idan ka tara mummune a wuri ɗaya, wanda ya fi su cikan imani shine wanda ya fi su hali nagari. Ga mummuni, ga mummuni, ga wancan mummuni ne, wancan ma mummuni ne, wane ne ya fi su wato cika a imani? Shine mai hali nagari. To wanda ya fi su hali nagari ya fi su imani cikakke. To Anas ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam shaida, ya ce duka a mutane ba wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam kyan hali. Ya ce bari in baka misali. Fa arsalani yawman li hajatin. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike ni domin wata buƙata. Fa qultu, Anas ya ce sai na ce wallahi la azhab. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa haka, Annabi ya aike ni domin wata buƙata tashi, na ce ma Annabi wallahi ba za ni ba. Allahu akbar. In kai ne fa, in ni ne fa, ya za ka yi, ya zan yi? Wannan yaron a ranar sai jikin shi ya gaya mishi, sai an mishi tuwon ƙasa, sai uwan shi mahaifiya ta gasa mishi jiki domin zai ji ba daɗi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka yake ba. Ya san Anas yaro ne, ya san Anas bai nuna a wannan lokacin da zai ce mishi zo in aike ka ce ba za ni ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam dariya kawai ya mishi, ya ce wa fi nafsi an adhhab lima amarani bihi nabiyullahi sallallahu alaihi wasallama. Na face mishi ba za ni ba ne, amma a can cikin zuciyata ina son in je inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike ni, za ni. Amma kawai shaidanci irin na yara ne, ce ba za ni ba. Kuma har yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a gaban shi wallahi ba za ni ba. In kai ne ya ne za ka yi? In ni ne kai. Annabi sallallahu alaihi wasallama babu wanda ya kai shi hali na gari, babu wanda ya kai shi hali mai kyau. Ya ce fa kharajtu hatta amurra ala sibyanin wa hum yal'abuna fi suq. Yace na fita sai da na zo Ko na wuce kusa da wa'insu yara wa'inda shekarunsu kusan iri ɗaya ne ko kuma sa'o'in juna ne. Wa hum yal'abuna fi suq, suna wasa a kasuwa. Fa idza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo. Qad qabada bi qafaya min wara'i, sai na ji an kama mun ƙeya ta baya. Bai koɗa mishi mari ko ya rankwashe shi ba ko ya ji saukan dorina a bayan shi ba. Ji na yi an kama mun ƙiya ta baya. Fanazartu, ya ce ina juyawa. Fanazartu ilaihi wa huwa yadhaku, ya ce ina juyawa na kalli Annabi sallallahu alaihi wasallama sai na gan shi yana dariya. In ni ne, in kai ne, ka aiki yaro a farko zai ji, kafin ma ya je ya ce maka ba za ni ba, kuma har da rantsuwa ya ce wallahi ba za ni ba, kuma ya karɓi saƙon ya tsaya kasuwa yana wasa da yara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaji da jira ya fito. Annabi sai ce sai na ji an kama ni ta baya, akan kama mun kiya ta baya. In juya sai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yana dariya. Faqal, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Unais idhhab haythu amartuk. Ya Unais adhhabta haythu amartuk? Yace kai Anas, ka tafi inda na aike ka? Ka lura ma bai ce mishi ya Anas ba, sai tasghirin sunan. Idan Laraba suka yi tasgiri suna nuna ƙauna da so ne. In za su kira sunanka Anas, sai ce Unais, din su saggara su kankanta sunan din yi daɗi. Sunanka Aus sai su ce Uwais. Sunanka Bashir sai su ce Bushair, su ɗan kankanta sunan saboda yi daɗi. Kaga Annabi sallama bai ce mishi ma idhhab ya Anas ko adhhabta haythu amartuka ya Anas, kai Anas ka kai dan Anas. Wannan tasghirin kaman yadda muke cewa a Hausa kai dan ƙaramin abin nan, kai dan wane, kai dan Anas, wato kai dan ƙaramin Anas, ka tafi inda na aike ka? Qultu na'am. Yace eh na tafi. Ana adhhabu ya Rasulullah. Yace zan tafi ya annabin Allah, zan tafi. Qala Anas wallahi laqad khadamtuhu 9 sinin. Yace wallahi na yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima shekara 9. A wata riwayan ya ce 10 sinin, wata riwayan 10 ma ya ce. Yace na yi mishi hidima shekara 9. Ma amiltuhu ma alimtuhu qala li shay'in sana'tuhu lima fa'alta kaza wa kaza. Yace a wa'innan shekara 9 ban taɓa sanin na yi wani abu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tsare ni ya ce kai me yasa kai kaza da kaza ba. Aw li shay'in taraktuhu hal la fa'alta kaza wa kaza, ko na bar abu na ƙi, ya ce kash dama dai kaza da kaza ka yi. Kama duba ya ce halla irin dama dai ka yi kaza da kaza, ban taɓa ba a wannan shekarun kwata-kwata in ƙi yin abu ya ce ma dama dai kai kaza, bai taɓa ba. Ko in yi abu ya ce me yasa kai haka, bai taɓa ba. Kai fa, ni fa. Al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin. Saboda haka idan mai maka hidima ya gaza ya yi maka abu, bai kamata ka yi mishi tsanani ko ka dake shi ko ka zage shi ko ka faɗi maganganu marasu kyau a kan shi ba, sawa'un mace ce ko namiji. Wannan ya shafi maza, irin mutane da suke muku hidima a wurin aiki, suke muku wanke-wanke, suke muku goge-goge a ofis da sauransu. Ya shafi mata kuma a cikin gida. 'Yar aikinki ya kike mu'amala da ita? Kina ba ta haƙƙinta? Kina girmama ta? Kina kyautata mata zance? Ko kina zaginta, kina aibanta ta? Idan ba ta yi abu ba ki ta surutu kina zaginta, ko kuma ɗan abin da kike bata a wata ki yanki kawai saboda ta yi miki kuskure.
A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama idan mai ma ɗaya daga cikin sabon shi hidima ma yayi taksir, wato ya gaza bai yi abin da yake so ba, in ya zo zai zarge shi, ko suka zo za su zarge su wuri da wuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai da'u, ku rabu da shi, ku ƙyale shi, kar ka zage shi, kar ka yi mishi faɗa, balle ka mishi korototo. Lau ƙudira an yakun lakan, da Allah ya ƙaddara wannan abin da ka sa shi ya yi, ko wannan abin da ka sa shi da Allah ya ƙaddara faruwan shi, abin zai faru. Tun da ka ga bai yi ba, to abin Allah bai ƙaddara zai faru ba ne. Ka kalli yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mu'amala da masu mishi aiki. Wannan hadisi na Anas har yanzu wato yana ban mamaki idan na tsaya na kalle shi, na tsaya ne tadabburin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake mu'amala da masu yi mishi aiki. Anas, zo in aike ka. Ya ce wallahi ba za ni ba. Ya ce a zuciyata ina son in tafi ba, amma na ce mishi wallahi, sai ma da ya rantse ba za ni ba. Bai take shi ba, bai mare shi ba, bai faɗi maganganu marasu kyau a kan shi ba. Ya tafi, a maimakon ya je kai tsaye wurin da ya aike shi, in ya dawo ya zo kai tsaye ya kawo saƙo, sai ya tsaya yana wasa da yara a kasuwa. Kamar yadda yaranmu suke tsayawa su yi ƙwallo, ka aike shi wuri kaza ya tsaya ya yi ƙwallo, ya tsaya filin ƙwallo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaji da jira, ya biyo shi. Kawai ji yayi an kama mishi ƙeya. A zahabta haithu amartuka ya Unais? Kai ɗan ƙaramin Anas, ka tafi inda na ce ka tafi? Na aike ka, ka ko tafi? Ya ce eh zan je ya Rasulullah, zan je. Bai ma riga ya je ba, ya ce zan je. Sannan ya ce tafi inda na aike ka. Ya ce a shekarun da muka yi da shi, shekara 9 ko 10, ban taɓa yin abu ya ce dun mene ba, ya tsare ni, balle kuma ya yage min wani abu daga cikin albashi yadda mu muke yi. Ko ban yi abu bai ce to ka yi makanka albashinka za a tuƙi, za a yi maka deduction ko me suke cewa, za a rage maka wani abu. Nabi sallallahu alaihi wasallam bai haka. Miskini yana maka hidima ko tana miki hidima, buƙata ce ta sa suke muku hidima, ba kuma shikenan kun zama allolinsu ko iyayen gijinsu ba. Idan ka sa shi abu bai yi ba ma, mutum ya zo zai faɗa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ƙyale shi, da Allah ya kaddara faruwar wannan abin zai faru, tun daga bai faru ba Allah ne bai kaddara ba. Ka duba ka gani, ka duba ka ɗabi'u irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka duba mu yadda muke yi. Hadisai sun wuce a baya, ka ba su daga cikin tufafin da kake sawa, ka ba su daga cikin abinci ba saura ba, abincin da kake ci, ka girmama su. Ya gabata a darasin da ya wuce, in za ku yi tafiya ma ka ɗora shi akan abin hawanka. Idan abin hawan na mutum ɗaya ne, ka hau shi ma ya hau. Ka duba irin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka duba yadda yake mu'amala da mutane. Wajibi ne gare mu mai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin halayen shi, domin haka ne zai sa mu tsira, mu samu babban rabo a duniya da lahira. Allah ya gyatta halayenmu. Masu kallon mu, an ce in tafi hutun rabin lokaci, zan dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya dawo da mu, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A dakace mu.